Jama'a Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara M. Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Zagon Ƙasa, littafin Khadija Candy ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewarku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda Maryam take cewa ita ce Hajiya Abba ya je taho da abarsa. Cewar Maryam tana sharewa Namra hawaye sannan suka riƙe hannunta suka nufi cikin gida da ita. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Lokacin da ta bar gidan mijinta sai ta nufo gida, sai dai bata yarda ta nuna wa mahaifiyarta damuwarta ba, gudun kar ta hana ta ta aikata abin da take da niyyar yi. Wuni ta a gidan suka sha fira kamar ba komai, sai dare ta fito suka koma gida ita da yaranta, sai kuma mai aikinta. Ba ta tarar da Uzair cikin gidan ba, hakan ya sa ta ɗan ji sanyi don ba ta ƙaunar ganinsa a yanzu. Abin da kawai take buƙata ya za ta haɗu da Namra. Akwai buƙatar ta tattauna da ita kamin ta fallasa Uzair. Ma'ana ta jawa Namra haƙƙinta ko za ta samu sanyin zuciya akan abin da ya aikata wa ɗansa. Haka ta kwana tana tunanin mafita, washe gari ma kasa zuwa aiki ta yi, duk da tana da cases a kotu. Dan an kira ta ce ba ta da lafiya ne. Uzair kuma bai kwana a gidan ba, da alama akwai gun da ya kwana, sai dai hakan bai dame ta ba ko kaɗan tunda ta san waye ne shi a yanzu. Bayan ta gama waya da wani barista sai ga kiran mahaifiyarta ya shigo wayarta. Bayan sun gaisa take labarta mata an ce Namra ta dawo, kuma wai Abba ne ya je ya taho da ita. Yasmin ta nuna murnarta sosai, dama abin nema ya samu, don haka tana kashe wayar ta ajiye Little Namra ta shiga wanka. Tana fitowa ta yi mata sannan suka shirya, daman Adnan yana makaranta. ‘Yar aikinta kawai ta bari a gidan ta nufi gidan su Namra. Tana fita Uzair na shigowa cikin wani irin yanayi ya buga ƙofar falon, sai mai aikinsa ta buɗe masa ƙofa. Sannu da zuwa, wani wawan kallo ya jefa mata ya wuce ciki, ita kuma ta koma kicin ta ci gaba da abin da take. Tima. Yau da wuri ta gama girkinta saboda yau za ta fara da amfani da abubuwan da ta karɓo wurin bokanta. Zoɓo ta haɗa masa zalla ta zuba a ban ciki sannan ta saka wani a miyar gida. Kana ta bi da turare ko'ina. Sai da ta gama sannan ta shiga ta sake wanka ta caɓa ado ta buɗe durowarta ta ɗauko wani rubutu ta zuba a hannunta. Ta yaye zanin gadon ta watsa shi sannan ta shafa a wani ɗayan hannun tana jiran ya dawo ta samu sa'ar shafa masa a jiki. Tana jin tsayuwar motarsa ta koma bayan ƙofa ta laɓe a zatonta shi ne zai shigo, ashe direba ya aiko ya kawo su Izza da Ulfa. Sai duk suka watsar da jakunkunansu saman kujerarta. Ganin shiru-shiru ba a shigo ba yasa ta fito ta nufo falo. Kan uban nan, uban wa za ku jefar wa jakar nan? Ku kwashe ta da sauri ku kai ta ɗakin ku. Kuma kar a sake zama min a saman kujera, wannan ai rashin tarbiyya ne. Manya su zauna a kujera kuma ku zauna, ba zan ɗauki wannan ba. Ulfa ce uwar tsoro, da sauri ta nufi jakar ta ɗauka ta nufi ɗakin su. Izza kan banza ta yi kuma ta ƙi sauka daga saman kujerar. Ki don ubanki ba da ke nake ba? Sai a sannu ta ɗago ta kalle ta. Mu a saman kujera muka saba zama. Ta faɗa mata tana sauka ƙasa. Ba dan hannun Tima da ke rubutu ba, babu abin da zai hana ta dake ta. Wallahi kuka kuskura mun rashin kunya za ki wahala a gidan nan. Sai kawai ta miƙe tsaye ta nufi ɗakin su. Ulfa da ke tsaye bakin ƙofar ɗakin tana leƙowa ta shige da sauri. Su Maryam na wucewa Zaituna ta rufa musu baya, ita ma tana murmushi. Hajiya Barau kuma ta koma part ɗinta. Bedroom ɗin da ta shiga ta ɗauki wayar ta kira Uzair. Bugu biyu ya ɗauka sama-sama ya gaisa da ita saboda shi ma cikin ɓacin rai yake. Sannan ta labarta masa Namra ta dawo. Ya sha mamaki sosai kuma abin ya shige sa. Sai ya ji maganar kamar daga sama. Da gaske kike yi? Wallahi da idona na gani yanzu nan Alhaji ya dawo tare da ita. Ka san na labarta maka ai Sarkin Katsina ya aiko ‘'yan neman sa. Ni na ɗauko wani abu ne ta yi, sai gashi kuma na ga sun dawo da ita. Aurenta ya mutu ne? Bari na je gurin Alhaji na je. Ok, ki sanar da ni duk abin da kika ji. To.
Tana kashe wayar tana part ɗin Abba, ko da ta shiga yana ɗaki can cikin banɗaki. Har ta zauna sai kuma ta yi saurin tashi ta koma part ɗinta. Fruit ta yanka wa Abba ta saka madara, ta ɗauka ta nufo part ɗinsa. Wannan karon zaune ta same shi saman gado yana waya. Sai ta zuba kusa da shi tana riƙe da fruit ɗin, sai da ya gama wayar sannan ya kalle ta da murmushi a fuskarsa ya ce, "Hajiya, ina fatar dai lafiya." Lafiya ƙalau, ba ni da ikon da zan zo ɗakin mijina ne? Ga ɗan abin da na haɗa maka, abinci na kan wuta ban ƙarasa ba. Ai dama ni ba na jin yunwa, kamin na taso sai da muka ci abinci. A can gidan Namra? A'a, gidan Mai Martaba Ahmad Mai Doki Sarkin Katsina da ke Kaduna. Ban gane ba, baka labarta min zaka dawo da Namra ba, kuma duk lokacin da na tambaye ka sai ka ce min babu wata matsala dai. Ya aka ta dawo da ita bayan ka ce ba za ka karɓe ta ba? Wani kallo Abba ya mata. Ya yake magana kamar wacce bata ji daɗin dawowar Namra ba. Komai ta min a duniyar nan ai ‘yata ce, ko lalacewa ta yi dole za a ce ‘yar gidan nan ce, ballantana ina son ta. Kawai dai ta ɓata min rai ne, sannan kuma ta gane kuskurenta. Ta gane kuskurenta kamar ya, Alhaji, yanzu baka tunanin mutane za su zarge ka akan ka yi magana kuma ka zauna? Wannan ai ta lalace. Ka yi mata yarinya ta yi laifi kuma yanzu da miji ya wulaƙanta ta sai ka ce ka yafe mata, haka ake yi? Abba ya murmushi yana gyara zamansa. Baki gane ba abin Hajiya. Wato da muka sauka a Katsina, ya kwashe labarin abin da ya faru ya faɗa mata. Daman can Anty Amarya ce ta hana a faɗa wa kowa, wai tana son kawai su ganta ne. Miƙe baki Hajiya Barau ta miƙe tsaye. Yanzu Alhaji, in ban da su mai da wani iri, sai da Asim ya gama wulaƙanta ta ya sake ta sannan yanzu za ka haɗa baki da uwarta su nemo wani a kai ka ga sarki. Wannan ai rainin wayo ne. Yarinyar nan ta yi wasa da hankalinka. Yanzu kuma kai har ka yarda daga ta gane kuskurenta? Haba Alhaji, wannan ai ka ba ta damar ƙara aikata abin da ta aikata ne kawai. Wani wawan kallo Abba ya watsa mata. Na ba ta damar, ko yanzu Namra ta kawo min wadda take so zan aura mata. Daman na lura da ke ba son yarinyar nan kike ba. Ni ko duk wanda bai san Namra ban san shi. Dan Namra jini na ce, ‘yata ce, ina kula da yadda kika ɗauki matar nan. In ba haka ba, ta ɗauke ki kamar uwa. Sannan mahaifiyarta tana miki biyayya, kuna zaman lafiya, ta ɗauke ki kamar ‘yar uwa. Yadda kika ɗauki matar nan ita ba haka ta ɗauke ki ba. Ba ki son ta ita da yaranta. Ana gobe za mu bar garin nan cikin falon nan nawa. Kika saki wata magana wai Allah ya sa Namra ba ta yi mana jaye-jaye ba. A gaban uwarta amma ta miki kawaici ta tashi ta bar miki falon bata ce komai ba. Shi yasa na zaɓi zuwa da ita na ƙi tafiya da ke. Iya haƙurin matar nan tana yi da ke amma ke ba ki gani. Ina kula da duk abin da Namra ta yi kamar daɗi ya yi miki. Ba zan ɗauka ba. Idan har kika sake furta wasu mummunan kalamai akan ‘ya'yana. Ta riƙe baki, Alhaji kai kake faɗa min wannan maganar akan Namra. Daga na faɗa maka gaskiya, kar ka ce wai ba na son ta ita da uwarta, kuma ka ce ba ka so na saboda ‘yarka. Anya banza matar nan ta barka Alhaji? Ba banza ta bar ni ba, ta kula da ni fiye da yadda kike tsammani, dan tana son ki ke da ‘ya'yanki ba kamar yadda kike nuna mata ba. Kuma daga yau sai yau, kar wani munafurci da wata magana mara daɗi sake fitowa bakinki akan ‘ya'yana ko wannan matar, to a bakin aurenki. Kar wata sake tayar min fitina, yadda na ga dama haka zan yi a gidana. Mutuwar tsaye Hajiya Barau ta yi gurin tana mamakin Abba, ta juya kamar ba shi ba. Wai yaushe yake faɗa mata wannan magana har yake cewa bakin aurenta, uffam ba ta yarda ta sake cewa ba. Ta nufi ƙofar riƙe da nauyin jiki, fici-fici sun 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 ta wuce. Hannayenta a baya tana jin kamar an ɗora mata dutse saman kai. Namra. Cikin falon suka riƙa hugging ɗin juna ita da ‘yan uwanta, suna jin kamar su haɗe junansu ita da su. Sai faman kuka suke. Anty Amarya ta fita daga bedroom ɗin fuskarta da dariya ta ce, "To ko haɗe ta za ku yi ne? Ku haɗiye ta ku huta." Anty ta faɗa yadda aka yi ta yarda ta biyo ku, kuma har Abba ya amince, Aisha ta faɗa tana laƙame da wuyan Namra. To ku sake ta ta yi wanka ta shirya, zan ba ku labarin komai. Aisha da Hindatu ne suka sake ta yayin da Maryam ta laƙame hannunta suka nufi bedroom. Bayan sun tashi, Zaituna ma ta nufi part ɗin mahaifiyarta. A sannan ne anty take tambayar yaushe Zaituna ta zo. Tun ranar da kuka tafi, wai faɗa ta yi da mijinta ya ce ta je gida, shine wai ta baro masa yaransa. Subhanallahi, me ya haɗa su haka? Wallahi bata faɗa ba, ai kin san Hajiya ba za ta bari a faɗi gaskiya ba. Dan ita Hajiya ma ce mana ta yi bikin Maryam ta zo. To Allah ya sauke ya mana mafita. Ku tashi ku girka mana abinci. Dan ni ba zan ci taliya ba. Hindatu ta miƙe tsaye tana dariya.
Komai kuka zo za a muku, sai ku ba mu labarin abin da ya faru. A ɗaki suka shiga, Naura take labarta Maryam irin abin da Asim ya yi mata, yadda ta yi rayuwa gidan su Lamiɗo da kuma haɗuwarta da Abdul da yadda ya haɗa ta da su anti. Ki ni wallahi na ji daɗin da auren ya mutu kuma cikin ya zube. Da zai iya cewa ya maida ki ko dan ɗansa ko kuma ya ce zai maida ki kamun cikin ki cika idda, amma yanzu ba ciki ba goyo. Dole ya ƙyale ki dan ubansa tsinannen banza. Ba laifinsa ba ne Maryam. Laifina ne a gare ni, ya ga wannan damar kuma ni na zaɓe shi sama da iyayena. Amma yanzu alhamdulillah tunda Abba ya karɓe ni. Gaskiya ni ma na ji daɗin hakan, ciwon anti zai warke kuma za a yi biki da ke. Amma dai wannan yaron son ki yake ko? A'a, ba su a tsakanin bikin wa za a yi? Biki na mana ni da Hindatu, sati mai zuwa za a ɗaura aure. Wednesday za a fara biki. Amma shine ba a faɗa min ba? To ba kin zaɓi wasu family sama da mu ba? Haba Maryam, ai komai na zama ni ƴar uwarku ce jinin ku, bai kamata ku min haka ba. Maryam ta laƙamo kafaɗarta tana dariya, ai yanzu kin dawo ma hanya, komai da ke za a yi. Maman su babanmu. Ɗan murmushi Naura ta yi ta miƙe ta shiga wanka. A wannan rana haka suka riƙa treating ɗin Namra kamar wata sarauniya. Sai faman ɗare-ɗare suke suna rungume ta suna cikin haka sai kawai ta fashe musu da kuka da kuma dariya lokaci ɗaya. Ban taɓa tunanin rayuwata ta dawo haka ba. Na yi matuƙar kewar family na da yawa. Hannu Ash ta sa ta share mata hawayenta sannan ta miƙa mata wayarta da ke ringing. Namra ta karɓa ta zaro ido. Asim ne? Asim, Maryam ta amsa da ƙarfi kana ta ce, ba ni da shi. Anan ta ɗaga mata hannu, no, bari ta ɗauka mu ji me zai ce. Sai da ta yi ajiyar zuciya sannan ta danna picking ta kara a kunne. Hajiya Namra kenan, ina kika shiga? Na yi neman ki cikin garin Katsina da kewaye baki ciki. Ina kake tsammanin zan kasance bayan gidan babana? Ba kya gidan ubanki kam. Dan na binkita aka ce min baki can. Faɗa min inda kika je. Kar ki damu da tambayar da nake miki, ina son na ji lafiyar baby na ne. Baka da wani baby Asim, saboda ka zaɓi rabuwa da ni saboda shi. Yanzu kuma ina son abuna sai yaya. Amma babu ƙasƙantacce wulaƙantacce wawa kamar ka Asim. Yanzu da baka da kunya zaka kira ni ka ce min wai lafiyar cikin ka zaka ji. Ba da damar hakan ne. Ai Allah ya ɗora min haƙƙin kula da ke har sai kin haihu, kuma dole ne na bincika ko kina da buƙatar wani abu sai a kawo miki. Kai har kana ganin kayi arzikin da zaka iya ɗaukar nauyin cikinka. Ka daina wahalar da kanka, dan ni yanzu babu ciki ka a jikina, kuma kar ka sake kira na. Tana kaiwa nan ta kashe wayar tana huci. Anti bata buƙatar ta faɗa mata dalilin kiran nasa don ta fahimci komai. Ko minti 2 ba a yi ba ya aiko mata saƙo. Wallahi duk kika yarda kika zama mana ciki sai mun shiga kotu da ke. Naura na gama karantawa ta nuna wa Anti Amarya. Kar ki sake ɗaga wayarsa, kar ki sake masa komai, har sai mun ji abin da Abba zai ce. Maryam ta yi kwafa. Wallahi samun family masu haƙuri irin wannan yana da wahala. Wallahi da wani guri ne da sai an wulaƙanta shi kam. Anti ta nuna yatsa, Maryam ki cire wannan zafin da kike da shi. Aure zaki kuma mace ce ke. Abin da duk haƙuri bai baka ba rashin ka ba zai baka ba. Duk wanda ya ci amana kin taɓa ganin ya ƙare da kyau? Kar ka yarda ka ci amanar wani, bar shi ya ci amanar ka, ki zuba masa ido ki gani, za ki ga abin da zai faru da shi. Amma wani lokacin mutum yana buƙatar gargaɗi a kai, da wannan haƙurin da kike ta cutar da kanki. Ga shi nan gida kullum mu ne ba mu da gata, komai na gidan nan Hajiya ce take iko da shi. Da an yi magana sai ki ce ai haƙuri fi sabilillahi, har na waje kuma sai ki riƙa bari suna taka mu. Ta ƙarasa tare da miƙewa tsaye ta nufi ɗakin su. Ke kam Maryam Allah ya shirye ki, da wannan rayuwar babu inda za ta kai ki. Ni ban san inda kika ɗauko wannan baƙin hali ba, ni dai ba haka nake ba. Bayan sun yi sallar magariba ta shiga fat ɗin Abba da abinci a hannunta. Ta takura masa labarin abin da ya faru. Washe gari Naura ta daɗe tana baccin safe saboda gajiya da kuma kwanciyar hankali. Yau tana gida ba ta da wata matsala. Maryam ce ta shigo ita da Aisha suka tashe ta wai za su je siyan wasu kayan kicin. Kuma ta fito da Yasmin a falo tana jiran ta. Mulmulmul ta riƙa yi saman gado sai da suka fice sannan ta miƙe tsaye ta shiga banɗaki. Bakin da ta wanke a nan take kallon kanta a madubi, ita kanta ta san ta canza kamar ba ita ba, gaba ɗaya ta fita daga kamanninta. Ta yi baƙi sosai, idonta sun ƙara fitowa. Nama ko har yanzu baki tashi ba? Jin muryar Yasmin ya sa ta yi saurin barin gaban madubin ta nufi ƙofar fita tana zumuɗin haɗuwa da Yasmin. Anti ta faɗa jikin Yasmin suka rungume juna. Ashe kin dawo? Eh, Gwaggo ce ta faɗa min komai. Ban ji daɗin abin da ya faru ba Namra, sai dai dawowarki ta min daɗi saboda Uzair. Ko da baki zo ba ni zan je inda kike. Gaban Namra ya faɗi ta mata wani kallo mai cike da mamaki. Uzair kuma me ya faru?
Yasmin ta kama hannayen Namra ta riƙe. Ina son ki faɗa min tsakaninki da Allah, da gaske kin taɓa kama Uzair yana luwaɗi? Dan girman Allah anti ki rufa asiri. Na dawo yanzu cikin family na kuma za ki sake tayar min da wannan maganar. Ko so kike Abba ya ƙara korata? Ko kaɗan Namra, kawai ina neman miki adalci ne. Adalci kuma? Adalci akan me? Akan abin da Uzair ya miki. Shi ya ɗauke ki ranar da aka ce min kin gudu kin je gurin Asim. Idon Namra ya cika da ƙwalla. Wa ya faɗa miki? Shi ya faɗa min da kansa kuma ya yi raping ɗin ɗansa da kansa Namra. Na rasa yadda zan yi akan abin. Yana ta ci na a raina. Na kasa faɗa kowa amma na yi ma kaina alƙawari sai na shigar da ƙarar Uzair kotu da kaina a kanki, sai na nema miki haƙƙinki saboda ɓacin suna da ya miki kuma ya sa duniya ta zarge ki kin gudu da saurayinki. Kai Namra ta girgiza mata. Na yafe masa, don Allah don Annabi ki taimaka min ki bar wannan maganar. Kin tuna lokacin da Amira ta gudu? Shine sila, saboda ke aka yi masa maganin sai ya koma kan Amira saboda ta ci amanar ki. Namra, kina buƙatar a yi miki adalci. Ke da kanki za ki shiga kotu ki ƙalubalanci mijinki. Cikin kuka Yasmin ta ce, Yes, goyon bayan ki kawai nake nema. Namra ta yi saurin miƙe tsaye fuskar ta cike da hawaye. Zan yi tunani a kai. Kawai ki tafi yanzu, dan Allah. Bata Musa mata bata share hawayenta, ta miƙe tsaye ta fice. Tana fitowa falo ta karɓi Little Namra hannun anti ta fice. Ko sallama bata yi ma anti ba. Anti na ganin haka ta san ba lafiya ba, haka ta tashi ta nufi ɗakin inda Namra take. Asim yana fita gidan Hajiya Sadiya ya kira Mardiya ya faɗa mata ta faɗa mamanta yau da dare zai zo ya gaishe ta. Haka kuwa aka yi, dare na yi yayi wanka ya shirya cikin tufafi na alfarma ya shiga motarsa da ya sa aka wanke masa ita. Ya nufi wani waje ya haɗa mata sabulai da mai da turarruka masu ɗan karen tsada. Sai da ya kusa cika bayan motar sannan ya shiga ɓangaren kayan ciye-ciye da leda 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 har guda uku. Bayan ya biya ya kama hanyar gidansu. Tas ya samu ƙofar gidansu yau kamar an share ba kamar kullum ba. Zaman sa yayi cikin mota ya kira ta a waya ya shaida mata yana nan waje. Yau kan ta fi masa kyau fiye da kullum don ta caɓa ado da sari kamar wata amaryar Indiya. Sama sama suka gaisa yana mata wani kallo mai cike da alamar tambaya. Ita kuma sai wani noƙe kai take ita ala dole tana jin kunya. Sannan ta yi masa iso suka shiga cikin gidan tare. Ya raina gidansu sosai don shi gani yake yanzu ya wuce irin wannan rayuwar. Bayan ya gama gaisawa da mahaifiyarta ya ajiye mata 50,000. Sannan ya shiga kowane ɗaki na gidan yana gaisawa da su sannan yana ajiye musu 10,000 10,000. Su kan sai murna suke suna yabawa Mardiya kan ta yi miji. Masu jin zafi suna ji don wasu har sun soma magana ai a yadda ya yi ma Namra ita sakinta zai yi da an kwana biyu. Bayan sun fito, ya yara suka kwashe kayan da ke bayan motar suka shigar wa mahaifiyar Mardiya da su cikin gida. Ita Mardiya ji ta kamar ta ɗauke shi ta haɗe saboda ƙaunarsa da take ƙara mamaye mata zuciya. Ko a mafarki bata zaci mutum mai kuɗi kamar Asim zai so ta ba, balle ma har ya ce zai aure ta. Sun sha fira sosai sai kusan ƙarfe 11n dare sannan suka yi sallama. A daren da farin ciki suka kwana daga ita har Asim, har yana jin ba zai iya bari ta jima sosai ba. Sai dai abin ya tsaya masa a rai, me yasa bata nuna masa dangin ubanta ba. Ko lokacin da yake zai turo cewa ta yi bari ta faɗa wa uncle ɗinta. Idan ma bata da uba meye ruwana tunda dai ita nake so ba ubanta ba. Ya faɗa yana fesa turare a jikinsa sannan ya ɗauki gilas ya saka ya ɗauki makullin motarsa ya fice. Kai tsaye gidan ƙannen babansa ya nufa, daman ya san a irin wannan lokacin yana gida kamin ya je gurin da yake aikin ƙira. Har cikin gidan ya shiga sai ganin ƙyanƙyami yake da ginin ƙasa. Ya gaisa da matansa sannan suka fito waje suna tattauna maganar auren da Asim yake labarta musu na Mardiya akan maganar turo magabata. A nan suka kitsa maganar sati mai zuwa sai a nemi ‘yan uwa suka je nema masa aurenta. Sannan kuma ya ɗora masa da maganar gidan da aka ce masa akwai amma na miliyan 8 ne. Gidan ba shi da nisa sosai da unguwa, hakan ya sa suka ƙarasa da mota aka kira mai gidan ya shiga da Asim ciki ya ga komai. Ya yaba da gidan sosai, komai na cikin gidan sabo ne, ga sabon fenti ga fulawoyi, daman irin gidan nan ne da ake ginawa sabbi a saida. Ko tsayawa Asim bai yi ba suka kutsa magana akan idan ya dawo daga Sokoto zai zo tare da shaidu a bashi makullin gida, takardu kuma ya ba da kuɗi. Mutumin sai godiya yake ganin Asim bai taya ba ya amince zai bashi kuɗin. Bayan sun dawo ya je kan ya ajiye ƙannen baban nasa ya miƙa masa 20,000. Sannan ya kama hanyar gidan Hajiya Sadiya yana aikawa Namra kira. Tsaki ya ja bayan ya kashe wayar, lalle ma yarinyar nan ta raina min hankali. Shi za ta yi wa ɓoyin ɗansa? Allah ya ma sa da gaske ta zubar da cikin nan ta ga yadda zan yi da ita. Kut ya yi ƙwafa. Ya yi mamakin ganin Hajiya Sagida a gidan nata bayan ya san a wancan take zama saboda ‘yarta.
Bayan sun gaisa ya zauna saman kujera yana kallon ta. Mun yi waya da Alhaji, ya ce na same shi a Sokoto, kuma na samu labarin Namra tana Sokoto, har ma na yi waya da ita. Amma kin san ba lallai ba ne ta amince ki dawo gidana ko? Na san da hakan, shi yasa kaga na dawo nan gidan ai. Na san za ka zo nema na. Abin da nake so da kai, ka yi ta gwadawa har ka ga ta amince. Idan kuma hakan bai samu ba, to zan baka abin da za ka bata, kuma ka tabbatar ya kai ga bakinta, ma'ana ta ci. Me za ki bani? Ina zuwa. Ya miƙe tsaye nufi wani ɗaki. Ta nufi wani ɗaki, shi kuma ya ƙura wa Pap ido kamar yau ya fara ganin sa. Wallahi duk kika zubar min da ciki ko? Allah ya sa ma ubanki ne ya zubar da shi, ta yadda zan fi jin daɗin shari'a da shi. Fitowar Hajiya Sadiya ce ta sa ya maida dubansa gare ta yana kallon farin ƙyallen da ke hannunta. Tana ƙarasowa ta warware ƙyallen ta miƙa masa apple ja. Ka tabbatar ta ci wannan apple ɗin ko da kaɗan ne, amma sai idan ta ƙi yarda ta kawo ta koma ɗakinta. Ya ƙura apple ɗin ido. Kar fa wani abu ya same ta. Amin, kar ta mutu, akwai baby na a jikinta. Babu abin da zai same ta, ka yadda na ce kawai. Okay. Ya miƙe tsaye tare da saka apple ɗin a aljihunsa. Ya fice. Bai nisa da barin gidan ba Nabila ta kira shi, amma sai ya samu kansa da ƙin ɗaukar shi kwata-kwata, yanzu ta fita a ransa. Mardiya ce on top.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.